Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa Yauri. Wanda zai dinga zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni da zan dinga gabatar muku a koda yaushe, Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A sha sauraro lafiya. A hankali ya sa hannun shi saman kanshi ya cire farin rawanin da ke saye a kanshi. Farin rawanin da a ƙasar Hausawa sai wani mai sarauta ko malami ko wani babban mutum ke sawa a kanshi. Gefe guda daga inda yake zaune saman shimfiɗar da ke a cikin rumfar da ke ƙofar gidan shi. Rumfar wanda aka yi manne da ginin zauren gidan a ta gefe guda. Sai shimfiɗar da aka yi wa wani gadon kara da ke a cikin rumfar. Shimfiɗar ya sha kayan laushi irin daddumar nan da jajayen kala. Daga gefe guda littattafan addini ne kala-kala tare a guri guda. Sai kuma wasu allunan katako da ke tare a guri guda. Wannan abubuwan zai nuna wa mutum cewa rumfar na wani malami irin ƙasar Hausa ne. A hankali ɗan tsohon ya ɗan jawo jikin shi daga saman shimfiɗar da yake a zaune. Gurin da wata butar silba mai ruwan gold yake ajiye da ruwa ya nufa. A hankali ya fara gabatar da alwala a tsanake kamar yadda addini ya umarta. Bayan ya gama alwalar ne ya ƙara zuba ruwa a baki yayin da yake miƙewa tsaye ya zubar a saman bangon shiga cikin gidan nashi. A hankali yake ɗan takawa zuwa ƙofar fita cikin rumfar tashi. Jama'a ne a waje da alamar shi suke jira domin ya fito. Suka miƙe tsaye. Ba ɓata lokaci aka fara gabatar da sallar azahar na ranar. Bayan idar da sallah tsohon ya ɗan kai wani lokaci a gurin zaune yana tasbihi. Duk wannan jimawar da ya yi a zaune bai hana mutane zaman jiran fitowar shi ba. Ya fito fuskar shi ɗauke da annuri mai kama da murmushi a koda yaushe. Yara ne daga gefe guda suna ta taruwa da alama karatu za su yi a gurin. Saboda irin yadda suke tururuwar fitowa daga cikin gidan. Hakan ya nuna cewa gidan na Malam Manya babban gida ne mai tarin jama'a a cikinsa. Tarin wanke-wanke ne a gefe guda ƙuda na bin su daidai lokacin da wata mata 'yar shekara 50 da ta fito daga ɗakinta tana ƙoƙarin gyara ɗaurin zaninta. Ganin kwanonin da ba a wanke ba har izuwa yanzu ya sa matar sake wani irin wawan tsaki a lokaci guda. Takalman slippers ɗin da ke a ƙofar ɗakin take ƙoƙarin zurawa ƙafarta sai faman mita take tana cewa a ce izuwa yanzu ba a wanke kwanonin da aka ci abinci a cikinsa ba. Amma yau idan na kama wannan yarinyar sai rayuwarta ya ɓaci. Cikin gidan babba ne mai sassa guda ɗai-ɗai har 15. Duk sassan gidan na 'ya'yan Malam Manya ne, sai mutum uku ne kawai ɗiyan 'yan uwan shi da ya karantar kuma ya musu aure suna zaune a tare da shi. Duk ɗiyan malam suna da aure sai mutum guda wanda shi ne autar malam wanda ake cewa Isa. Amma Abdullahi ya ɓace wanda suke kiran shi da shi saboda a cewar mahaifiyar shi tun haihuwar shi da ta samu kuɗin sunanta sai ta sai dabbobi tana kiwo shi ne suke ta kawo mata kuɗi. Mahaifiyar Audi ita ce matar malam ta ƙarshe wacce daga ita bai ƙara wani aure ba. Ɗan malam na farko shi ne Baba Buhari, sai na biyu Sha'aibu, sai Musa, sai Gwaggo Larai, sai Gwaggo Lanto, sai Hamza, Yahaya duk ɗiyar mace guda ne. Ismail shi da Habiba uwa ɗaya suke amma ta rasu da daɗewa tun gurin haihuwar wani. Asiya, Rabi da Audi su kuma ɗiyar Mama Ruƙayya ce amaryar malam ta yanzu. Wannan babban gidan na Malam Manya yana nan a cikin unguwar da ake kira da shiyyar sarakuna da ke a cikin garin Birnin Kebbi. Wannan shiyyar kowa ya san cewa shiyya ce ta haifaffun gari da kuma baƙi masu asali ke zama a gurin. Yanzun hakan za ka samu mazauna unguwar duk kowa ya san kowa ne, ga su da yawan ilimin addini tare da na zamani. A tsakiyar unguwar za ka sami gidan Malam Manya wanda shi da ɗaukacin iyalin shi suke a ciki. Babban ɗiyar Buhari, Mariya, sai Abubakar wanda yake bi ma matan, sai mata ne har su biyu.
Su ke bi mashi, sai daga baya mahaifiyar tasu ta samu maza biyu da mata biyu. Don haka yaranta su ne manya a gidan gaba ɗaya saboda a kusan jere ta yi ta haihuwarta. Ba ƙaramin ƙoƙari Malam Manya ke yi ba gurin ganin cewa hankalin iyalin shi ya zama guri guda. Amma duk da haka akwai ɓaraka a tsakanin matan wannan babban gidan. Don sun kasu kashi-kashi a tsakaninsu. Yanzun haka ita matar Malam wacce ake cewa Maman Audi, kansu a haɗe yake da amaryar Malam wato Maman Audi. Wanda hakan ya samo asali ne don kusan a lokacin da Malam ya auro ta, ita mahaifiyar su Audi, a tare suke hulɗa da Mama Ladi. A tare suke hulɗa da Mama Ladi, wacce dama ba ta ƙaunar zama da mahaifiyar mijinta. Hakan ya sa da Malam ya auro Maman Audi sai Ladi ta ja ta a jiki. Shi ko Ismail da ƙanwar shi wacce mahaifiyarsu ta rasu ta bar su a gidan sai aka ware su. Hakan ya sa shi Ismail yake da ƙwazo da neman na kanshi. A can cikin dangin mahaifiyarsu Gwandu ya auro matar shi, wacce take zaman haƙuri a gidan tare da yaranta. Sai dai sauran matan 'yan uwan Buhari sam ba su yarda da wulaƙancin Mama Ladi ba, saboda suna ganin cewa ba ta fi su ba. Ya sa sam ba su yarda da wannan cin fuskar da take wa sauran matan gidan ba. Sashin mata daban a makarantar, sashin maza daban. Matan suna zaune kusa da kakansu inda suke ɗaukar karatu. Malam baya yarda yarinya ta girma ba tare da ta sauke Alƙur'ani mai girma ba. Don duk wacce zai wa aure a gidan dole sai ya kasance ta sauke littafi mai tsarki. Don haka komai ƙanƙantar yarinya dole tana zama da zarar lokacin karatu ya yi. Don gudun makara saboda bulalar da malam ke ɗan shaɗa musu a hannunsu idan sun zo a latti. Sauri take yi don gudun makara don ta san cewa malam yanzu ya fito daga cikin masallaci. Saboda agogon bango da ke saƙale ɗakin mahaifiyarta ya nuna mata cewa 2:30 daidai. A cikin saurin da take yi ne suka haɗa hanya da Mama Ladi wacce ta zo sashin nasu don neman Minat ɗin. Mina wacce ganin Mama Ladi ya sa gabanta faɗuwa don ta san cewa ko banza sai kunnuwanta ya sha murɗa gurin mama. Da sauri Mina ta ja baya daidai inda mama ta kai mata bugu ta kauce. Ci gaba ta yi da masifa inda dole ta ajiye allonta zuwa sashin Mama Ladin. Sai da ta wanke kwanonin tas sannan ta ɗauki allonta zuwa ƙofar gida. Tun fitowar ta hankalin Malam Manya yake a kan yarinyar wacce ke ta ɗan shararar ƙwalla da haɓar hijabinta. Malam ya san duk abin da ke gudana a gidan amma hali irin na manya ya sa shi kawar da kai tamkar bai san me yake gudana ba. A zaton Mina, Malam zai mata bulala yau sosai saboda irin makarar da ta yi. Ga kuma sauran 'yan uwanta da duk sun zuro mata ido su ga yaya za su kwashe ita da Malam. Sai dai tana zuwa sai Malam ya nuna mata gurin da za ta zauna, a hankali ta zauna a tsorace don gudun kada ya fyaɗo mata bulala daga inda yake zaune a gefensu. Da gudu-gudu suka yi ta zuwa gaban shi suna biyo allonsu. Minat tana isowa a gaban Malam, maimakon ya fara biya mata sai ya ce mata cikin tausa murya, "Amina, ki dinga kula daga yau da duk wani aikin da za a sa ki a gida. Ba na son kina makara haka don gudun kar a bar ki a baya." Kai kawai ta gyaɗa mai don a zatonta har yanzu zai mata bulalar da ta makara. Amma har aka tashi bai mata bulalar ba, hakan ya sa ta sakin jikinta. Ba komai ke sa Mina take tsoron bulalar Malam ba don ganin irin yadda bai ƙaunar dukanta duk cikinsu. Hakan ya sa Mina ke jin nauyin a ce tana cikin masu makara. Dawowarta sashinsu ta yi ɗakin mahaifiyarta inda ta samu mahaifiyarta na gyara ɗakinta don ganin yamma ya gabato. Hijabinta ta cire tana ƙoƙarin karɓar tsintsiyar da ke a hannun mahaifiyarta. "Je ki ki duba ki gani idan da sauran aikin da za ki yi wa mamanku ki ƙarasa mata kafin dare ya yi." Cikin sanyin jiki Mina ta bar sashin nasu zuwa gurin Inna Ladi don ta share mata guri. Kamar yadda ta saba yi mata a koda yaushe, don dama taƙamar Mama Ladi shine ta yi ta bautar da 'yar mutane saboda mugun ƙiyayya da take wa Mina ɗin, haushin uwarta take ji. A ƙarƙashin babbar itaciyar ceɗiyar da ke a tsakar gidan, wurin da matan gidan ke taruwa su yi hira, daka da sauran 'yan aikace-aikacensu. Yau ma zaune akasarin matan gidan suke a gurin itacen. Wasu na 'yan ayyukansu, wasu kuma suna hira ne kawai saboda ba su da aikin yi a lokacin. Mama Ladi ce ta fito rakiyar ƙawarta, aminiyarta kuma uwar matar da ta zaɓa wa Abubakar ɗinta.
Kusan matan gidan da ke gurin a lokacin duk sun wa Hajja sallama. Sai dai kusan dukkan idon matan a kansu yake. Tun yadda suka ga Mama Ladi na washe baki don ganin aminiyar nata. Daga cikin mata ukun da ke zaune suna hira, duk suka bi su da kallo a lokacin da suka ba da baya. Matar Shu'aibu ce, ni dai sam wannan matar bata kwanta min a zuciya na ba wallahi. Sai ɗayar matar da suke a zaune ta ce, ke ki iya bakinki da wannan zancen. Guda ta ce, ke ina ruwanki da zancen da bai shafe ki ba, kina zaman zamanki ki jawo kanki fitina. Hakan bai sa Maimuna shiru ba har sai da ta ƙara da cewa, mata da wani irin fuska babu fara'a, wallahi duk sanda na ga macen nan hankali na tashi yake yi. Daga haka zancen nasu ya tsaya don ganin Mama Ladi da suka yi ta juyo zuwa cikin gida. Abubakar ne zaune tare da Malam a turakar shi suna hira a washegarin da ya dawo daga karatun shi. Dama Abubakar sunan Malam ne ya ci, don haka Malam manya ke kiran shi da mai suna. Mai suna, in ji Malam. Yanzun kam alhamdulillah ko, tunda guri ya cika. An kammala wannan karatun ga shi har an kai ga aiki yau. Murmushi Abubakar ya yi ya ɗan sandar da kanshi ƙasa cikin girmamawa. A cikin taushin murya ya ce wa Malam ɗin, Malam, da taimakon Allah da naku, ai wannan gurin da taimakon Allah da naku ai wannan burin nawa ya cika. Na gode ma Allah da ya rufe ni. Na gode Allah da ya nufe ni yau kana raye Malam, saboda irin yadda ka yi min tarbiyya da ƙoƙari a cikin rayuwata. Kuɗi ya ciro masu yawa daga cikin aljihun shi ya ajiye su a gaban Malam ɗin. Ido Malam ya ɗan tsira wa kuɗin da Abubakar ya ajiye a gaban shi. Cikin tambaya ya ce, kuɗin meye wannan kuma mai suna? Abubakar ya ce, kuɗin da aka fara bani na albashina ne, shine na ce bari in kawo ma don a san yadda za a yi da su. Shiru Malam ya yana nazarin wani abu a cikin zuciyar shi. Gyaran murya Malam ya yi da farko tare da gyara zaman shi kaɗan. Mai suna, in ji Malam Abubakar ɗin yadda ya ɗago da kanshi kaɗan yana mai kallon Malam. Wannan kuɗin ka kasa shi kashi huɗu. Kashi biyu ka kwasa naka ne. Da sauri ya ɗago kai ya kalli Malam don shi a ganin shi ai kuɗin sun mai yawa duka don ba wani abu yake saye ba ai. Malam ya gyaɗa kai ya ce ƙwarai, kashi biyu kai za ka ajiye a gurinka. Kashi guda ka ba wa mahaifinka da mahaifiyarka. Sauran kashi ɗayan sai a raba wa sauran iyayenka maza da mata. Cikin sauri Abubakar ya ce amma Malam ai na ga kamar kamata ya yi a ce na Baba Sama'ila zai fi yawa. Dan ba zan manta da irin halarcin da ya min ba gurin ganin ci gaban karatuna. Ƙwarai Malam ya ji daɗin wannan zancen don da alama jikan nashi zai yi jin ƙai ga 'yan uwa da sauran al'umma. Abubakar bai tashi gurin Malam ba har sai da suka cire wa kowa abin da ya dace, tun daga ubannin shi har zuwa matan gidan. Zaune take wannan karon a gaban malaminta tana faɗa mai irin yadda take son sana'arta ya bunƙasa a cikin lokaci guda. Malamin ya yi ‘yar murmushi ya ce, ai wannan ba komai ba ne, zan miki ƙoƙari in ga cewa duk wannan nahiyar an san da ke. Hajja ta gyara zama cikin jin daɗin zancen malamin nata. Sun ɗauki lokaci malam yana mata bayani, ta ce duk ta ji za ta iya abin da ya ce mata. Ta dawo gidan da ɗan farin ciki da jin daɗi don tana ganin kamar har komai ya kammala ma. ‘Yarta Sadiya ce a zaune tsakar gida tana karatun novel. Ta yi mata sannu da zuwa tare da kawo wa mahaifiyarta ruwan sha wanda aka sirka da kunu koko. Tun da Hajja ta kafa kai ga kwanon ruwan bata sauke ba har sai da ta shanye ruwan kwanon duka. Hakan ya sa ‘yar tata ta gane cewa ba ƙaramin ƙishin ruwa mahaifiyarta ta kwaso ba. Don haka abinci ta ƙara gabatar mata. Hajja na zaune tana cin abinci ne Sadiya ta kawo wa Hajja wani leda baƙi da ke ɗauke da sabulan wanka da na wanki. Ta ce wai in ji Mama Ladi, ta ce a kawo maki a faɗa miki cewa ɗanta Abubakar ne ya zo jiya da dare daga inda ya samu aiki. Cak Hajja ta tsaya don jin saƙon da ‘yarta take faɗa mata. Cikin sauri ta ce, Abubakar ɗin ya zo gidan nan ne? Kai Sadiya ta gyaɗa mata alamar a'a bai zo ba. Me Ladi take nufi da rashin zuwan ɗan nata gurinki bayan mun riga da mun yi magana akan hakan? Wannan zuwan mahaifiyar Abubakar bata bari ya koma ba sai da ta gabatar mai da zancen auren da take son haɗa shi da ‘yar ƙawarta kuma aminiyarta. Abubakar bai da zaɓi a rayuwar shi don shi ba mutum ba ne mai rigima. Hakan ya sa uwar ta samu sa'ar shi saboda ita Sadiya irin matan nan ne da ba su da fasali. Doguwa ce baƙa mai ɗan ƙiba, hancinta a baje saman fuska, kanta bai da gashi mai yawa a ciki. Ita ma Sadiya Mace ce masu irin mugun hali waɗanda sam ba sa ƙaunar na kusa da su ya raɓe su. Ba wai don wani abu ba, a'a, halin nata ne kawai a haka. Za ku iya kwana guri guda da ita amma ba za ta yi ma mutum magana ba sai in ta kama dole. Sai dai dama ita tana mutuwar son Abubakar a rayuwarta tun farko. Sam Malam Manya bai so wannan haɗin ba, amma sanin da ya cewa yanzu mutum bai zaƙewa a kan surukan zamani ya sa shi jan bakin shi ya yi shiru. Sosai ake shirin biki daga ɓangaren amarya da na ango, sai dai rashin samun wadataccen lokaci da ango bai yi ba ya sa bikin ya ɗan rage armashi. Amma duk da hakan ba laifi, don 'yan uwa da abokan arziki sun nuna farin cikinsu da wannan bikin. Gida ya cika sosai a ranar. Bayan biki da kwana 2 ango da amarya suka kama hanyar Lagos, can inda Abubakar yake aikinsa yake kuma zaune. Sai dai da amarya za ta bar gidan, mahaifiyarta ta ba ta wani ruwa tare da yin hayaƙi, a cewarta na neman tsari ne da samun sa'ar ɗaki. Gida ne madaidaici suke a ciki a cikin rufin asiri da wadata. Zama suke yi na rufawa juna asiri da mutuntawa a tsakaninsu. Sai dai matsala ɗaya shine Sadiya ba ta da kuzarin aiki sam, don haka ba ta damu da wai dafa abinci ba. Za ta iya kai wani lokaci tana barci abinta ba tare da ta dafa komai ta ci ba. Gyaran gida kusan weekend take yin shi, don ita sam ƙazanta bai damunta. Don a gida neman kuɗi ne kawai a gabansu, shi ne tun safe za a yi ta yi ba tare da an yi wani girki ko gyaran gida ba. Sauƙin al'amarin babu 'yan uwan Abubakar da suke ziyararsa a lokacin. Wannan shi ne shimfiɗa a taƙaice. Mama Ladi ce zaune a tare da aminiyarta suna ɗan tattaunawa. Mama Ladi ta maraice kai tana faɗa wa aminiyarta damuwarta. Sai da Hajji ta gama sauraron maganar da aminiyarta ta zo mata da shi. Hajji ta ce, "To Ladi, yanzu yarda da mutum abin tsoro ne." Da sauri Hajji ta ɗago kai cikin nuna mamaki da jin abin da Hajji ta ce. Cikin mamaki ta ce, "Hajja, ashe yanzu har akwai wani abun da za ki ji shakkun gaya min a tsakanin mu?" Ba haka ba ne Ladi, abin ne bai son yawan surutu. Kuma asiri ne mai girma, kuma sirri ne mai girma a tsakani. Kin ga kenan ba zan so har wani ya ji wannan zancen ba gaskiya. Ƙara matsowa Ladi ta yi kusa da Hajja don ganewar da ta yi cewa maganar da za su yi mai muhimmanci ce sosai. Hajja ta ce wa Ladi, "Ki bari zuwa jibi in Allah ya kai mu akwai inda zan kai ki." Da murna Ladi ta bar gidan don farin cikinta ta kusa samun mafita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.